يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika a watan Ramadana babban lokaci ne da ya kamata dan adam ya yi amfani da wannan lokaci wurin yawaita ambaton Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kasantuwar shi tsari na Allah, duk lokacin da ka ambaci sa sai ya ambace ka. Faskuru ne azkurukum washkuru li wala takfurun. Kullum abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa da mu bayansa shine ku ambace ni sai in ambace ku, ko kuma faskuru ni azkurukum, ku ambace ni in ji Allah subhanahu wata'ala, sai shi Allah subhanahu wata'ala sai ya ambace mu. Ko ba komai aka ce maka Allah ya zai ambace ka, wannan babban al'amari ne. Wannan babban al'amari ne ya zamanto koyo shi Ubangiji subhanahu wata'ala yana cikin ambatanka saboda yadda kai kake ambatansa, kuma gwargwadon yadda ka kusanci Ubangiji cikin ambatansa, gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala yake kusantar ka kenan. So kuma haka shi ɗan yake nisa da kai kenan. So da yawa idan misali da za a ce kana fama da matsaloli na samun fisgen shi ɗan, abubuwa na zo maka wanda ba daidai ba, da za ka yi wa ambaton Ubangiji subhanahu wata'ala sai ka rabu da wannan ɗabi'o'in munana zuwa ga kyawawa darajar ambaton Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan ambaton Allah ɗin yana daga cikin babban al'amari wanda duk yanda ka ambaci Allah ana rubuta maka lada, harafi ɗaya lada 10. To a watan Ramadana ya ma wuce 10, ya wuce 10. Idan muka duba karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taqarraba fihi bi khaslatin kana kaman adda faridatan fi ma suwahu. A watan Ramadana fa duk wanda ya zo da wata kyakkyawar ɗabi'a, wani aikin lada da ake so ka yi, sai ka yi shi. Idan wajen Ramadana ana baka lada 10, to sai ya zamanto za a rubuta maka sakamakon irin wannan aikin ladan kamar ka aikin farilla a watan da ba Ramadana ba. So wanda kuma ya yi ƙoƙari a watan Ramadana ya zo da wani aikin ibada, wa man adda faridatan fihi, duk wanda ya yi ƙoƙari ya zo da aikin farilla a cikin watan Ramadana, kana kamar adda 70 faridatan fi ma suwahu, sai Allah ya rubuta maka lada kamar kayi farilla guda 70 a irin watan da ba Ramadana ba. So duk yanda ka ambaci Allah, Allah yana ninninka maka, yana ninninka maka, yana ninninka maka, yana ninninka. Kuma shi ambatan Allah yana ƙara lafiya. Ambatan Allah yana zama dalilin samun warakar bawa daga dukkan abin da ke damun shi, duk abin da ke damun ka. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Lalle waɗanda suka yi imani da ambatan Allah ne subhanahu wata'ala suke samun natsuwa. Idan fa baku gane ba, ku sani hakika da ambatan Allah ake samun natsuwa, ake samun waraka. Duk abin da ya dame ka, kwakwalwarka ta rikice, da ambatan Allah ne zaka samu waraka. Misali yanzu ga wanda aka jarabe shi da talauci da tsoro da kariyar arziki, sai ya kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa khlif li minha khaira. Ko kuma ya kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Misali wanda aka ambace shi da tsoro, annabi yana cewa amanin li kulli khaifin hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi ya faɗa Allah amintar da tsoron su, ya kawo musu ni'ima bayan tsoro. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi hasbiyallahu. Shi ma Ubangiji Allah ya kawo mashi, Allah ya ce da makicin da aka shirya masa yana kan ƙarƙashin wuta ke ƙarƙashin inda yake zaune. Qul ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim, ya ke wuta zamo sanyi na aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Hasbi Allah ko kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil, bambanci su kawai plural da singular ne, plural da singular ne. Wannan in kai jam ne, wannan kuma mufrad ne. So mutum ya ce hasbi Allah, maishi na Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, maishin mu Allah. So wannan duk ambatan sai yana kawo mutum aminci daga tsoro da mutum yake ciki. Misali ga mutumin da ya rasa gaba ya rasa baya, zai iya la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kuma a watan Ramadanan nan fa annabi ya ce fastaksuru fihi min arba'i khisalin, ku yawaita ɗabi'o'i guda huɗu a cikin wannan watan Ramadana. Daga cikin ɗabi'o'in nan guda huɗu sai ya kawo fa shahadatu Allah ilaha illallah wa tastaghfirunahu, yawaita faɗan la ilaha illallah da yawaita istighfari. Daman la ilaha illallah la tatruku zamban wa la yasbiquha amalun, ba ta barin zunubi, ko ba wani aikin lara da zaka yi wanda ya fika ce la ilaha illallah.
Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abin da na faɗa in ji manzon Allah da manzanni da annabawa da suka gabace ni ce la ilaha illallah. Istighfari kuma dama Ubangiji yana cewa a can cewa wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah bai kasance na yin azaba ba alhali manzon Allah yana cikin mutane, yana tare da mutane, kuma Allah bai kasance na yin azaba ga bayansa ba alhali suna istighfari. So duk halin da musibar da mutum yake ciki, idan ya riƙe istighfari, ya yawaita istighfari, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, tabbas Allah zai ninninka maka, zai kuma yaye maka daga duk halin ukuba da musibar da kake ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya laifi, amma kullum yakan yi istighfari 70 ko 100. Kai istighfari nawa kai a wannan rana? Ke nawa kika a wannan rana? Zunubi kuma guda nawa kika a wannan rana? Tare da fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya sa kayya cikakkiya ga waɗanda suka tsayu zuwa ga ɗaukar nauyin wannan shi, wanda kuma ba su shigo ba to kar su bari wannan garaɓasa ta kuɓuce masu. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa, Allah ya jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wannan shiri na fatawar azumi wasu bayan Allah ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi fi sabilillah.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.